بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Na san za mu tashi babul isharati fi salati. Wannan babin zai bayani akan wato ishara a cikin sallah. Ma'ana ana mutum magana ya yi ishara. A dama wani ne zo ga ko ya zo sai kai haka, ko kuma ina abin nan yake ne sai ka nuna haka. To wannan shine me matsayinsa a cikin sallah idan aka yi. قال كريب عن أم سلمة رضي الله عنها. Wannan abu an same shi ne Ummu Salama ta yi bayani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغه أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلح بينهم في أناس معه، فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة، فجاء بلال إلى أبي بكر رضي الله عنه فقال: يا أبا بكر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وقد حانت الصلاة، فهل لك أن تؤم الناس؟ قال: نعم إن شئت. فأقام بلال وتقدم أبو بكر رضي الله عنه فكبر للناس، وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف، فأخذ الناس في التصفيق. وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته، فلما أكثر الناس التفت، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمره أن يصلي، فرفع أبو بكر رضي الله عنه يديه فحمد الله ورجع القهقرى وراءه حتى قام في الصف، فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس، فلما فرغ أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم في التصفيق؟ إنما التصفيق للنساء، من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله، فإنه لا يسمعه أحد حين يقول سبحان الله إلا التفت. يا أبا بكر، ما منعك أن تصلي للناس حين أشرت إليك؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي رسول الله. حدثنا قتيبة، قتيبة يا زنتدمو دان سعيد يتي حدثنا يعقوب، يعقوب يا زنتدمو دان عبد الرحمن، أن أبي حازم يا كربو دغ أبي حازم، أن سهل بن سعد، أن كربو دغ سهل دان سعد الساعدي، الله قال masa yadda.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama balagahu, labari ya zo masa, anna bani Amr ibn Auf, banu Amr yan dan Auf, kana bainahu shay'un, a unguwarsu sun samu wata rashin fahimtar juna. A nan wato abin da ake so ga shugaba ya ba da dama ta yadda za a samu sauƙin ganin shi, kuma a isan masa da labarin da shi ba zai iya ji ba. Mutumin da ke matse in ya sadu da shi ya samu yayewa, kuma idan mutum ya ji wani yana matse ya gaya masa saboda ya samu yayewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda na ba jagoranci ya kulle ƙofarsa ga barin mabukata, Allah ya kulle masa ƙofarsa shi ma. Saboda mutumin da aka baiwa jagoranci, musamman abin da ya shafi hallu da aqadu, abin da ake cewa hallu da aqadu shine kamar mutum ya samu madafan mulki. Wannan su ne ashabul halli wal aqd. Wa'annan ya kamata su tsara yadda za su rinka ganin mutane. Kuma ashabul halli wal aqd yana da kyau su ɗauki wata dabara wacce sarkin Makka ya ƙirƙiro ta, zama yake ya kira ministocinsa, sai a samo wani malami a zaunar da shi, a ce gaya mana mai Allah ke so, mai Allah ke baya so. Kaga in ya faɗa ya fita, in ya tsaya fadanci kuma da shi da Allah. Wannan yana da kyau a ce shugabanni su ba wa malamai dama su rinka yi masu gargaɗi, su ba da dama ƙananan mutane su rinka ganin su, musamman dai zamani na demokradiyya. Me zai fi ban sha'awa a ce wata rana ɗan majalisa ko gwamna ko ciyaman a yi taro ya zo ya zauna ya ce kowa ya faɗi abin da ke buƙatarsa. Ina son za a samu waraka, kuma za a samu ƙarin ɗaukaka wajen shi wanda yake wannan jagorancin. Allah ya mana jagora. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari ya ji. Wannan baya daga cikin abin da manzo Allah yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. A'a, kakkace to ai ni tunda ba su suka gaya min ba, ni ba ruwana, ba zan shiga ba. Idan ka samu labarin tsakanin wane da wane ba shiri, sai ka ɗauki mataki na shirya su. Unguwa kaza an samu hatsaniya, to wanda ya isa ya faɗa a ji sai ya je ya tsaya ya faɗa a ji domin a gyara tsakaninsu. Kuma gyara abin da ke tsakanin zukatan mutane, to wannan yana da muhimmancin da za ka ce ko jinkiri aka yi gabarin zuwa sallah akan wannan, to ba a yi laifi ba wajen Allah. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi sulhu har lokacin sallah ya kai bai iya zuwa yi sallar ba. Inda ba daidai ba ne manzon Allah ba zai haka ba. A fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuslihu bainahum fi unasin. Manzon Allah ya zo yana shiri tsakaninsu. Fahu bisa Rasulullahi, sai manzon Allah a shirin tsakaninsu ya tsare shi har ya kasa zuwa sallah. Saboda haka da za a ce wasu mutane su ɓata, kana yi musu sulhu, lokacin sallah ya yi ba a tashi aka yi sallah ba, ba a yi laifi ba, ba a yi laifi ba. Saboda gaba ta shirya mutane wani bi zowa take. To idan aka ga an samu gangara, to a ci gaba da sulhun har a sulhunta tsakaninsu, kana daga baya a tashi a je a yi sallah. Wahalatu salatu, lokacin sallah ya kai, faja'a Bilalun, sai di Bilal ya zo. Me matsayinsa? Shine ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ladan a cikin al'umma sunansa janar sakatare, amintacce ne na al'umma. Da zaran kaji ladani ya yi kira, to idan sallah ce za ka yi sai ka tashi ka yi.
Idan azumi ne, ba wata wata ko agogo ba za ka duba ba, sai kawai ka kai abinci bakinka. Saboda me? Ladan amintaccen al'umma ne. Saboda haka ya kamata a ce ladani ya zama ya fi kowa sanin lokaci na sallah, kuma ya fi kowa kiyaye lokaci na sallah. Bai kamata idan lokacin sallah ya kai na yin kiran sallah, ladani ya shagalta da wani abu ko menene, saboda me? Haƙƙin jama'a ya rataya a kansa. Zan ba ku misali. Yanzu idan misalin aka ce rana tana faɗuwa kaza da minti kaza, sai lokacin ya kai, sai ladan ya shagalta da magana da wani, zai ci wajen minti 1 ko minti 2 da zai ƙara wa mutane. Wannan ba alhaki ba ne? Alhaki ne. Saboda haka idan lokaci ya zamanto yana jira, lokacin yana cika yana buɗe bakinsa, saboda yadda mutane za su buɗe baki su ci abinci. Sai dai tuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an taɓa samun hadisi daga wajenta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi ta taɓa ganin ya riƙe dabino ya dubi yamma, jira yake kawai ya ga baya ganin rana ya sa dabino bakinsa. Wannan shine ladani matsayinsa kenan a cikin al'umma. Saboda haka a ta da iƙama, kiran sallah haƙƙi ne na ladan, amma ta da iƙama ba haƙƙi ba ne na ladan, haƙƙi ne na liman. Ladan ba ya da damar da zai ta da iƙama har sai liman ya ce da shi ya ta da iƙamar. To wannan saboda kowa ya zama an tsara masa aikin da ya kamata. Kuma ana buƙatar ladani ya zamanto ya tsare aikinsa, shi da zai kiran sallah babu inda zai je sai sallah ta kai ya tada iƙama. Wanda ya yi kira shi ya kamata ya tada iƙama, amma ba wani zai kira ba wani kuma ya zo ya tada iƙama. Sai dai da yake kuma galiban abubuwan namu duk da ka muke tafiya. To sai dai Bilalu a matsayinsa na amintaccen al'umma kuma wane a cikin sha'anin sallah, sai zo ya samu Sayyidi Abubakar ya ce, Sayyidi Abubakar, kaga manzon Allah baya nan, kuma ga lokacin sallah yayi, za ka yi mana sallah in ta da iƙama? Ya ce, Bilal, ai kai harkar ka ce, in ka ga haka yayi ka je ka tada iƙama, zan yi limanci. To aka tada iƙama, sai dai Abubakar ya shiga gaba, aka soma sallah. A wata kaddama Abubakar, sai dai Abubakar ya ci gaba, ya shiga gaba, fakabbara linnas, sai ya soma sallah da mutane. To bayan ana cikin sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gama waccan hidima ta sulhu da yake wa wa'annan mutane. Sai gashi ya taho fi sufufi, ya keto sahu yana tahowa, hatta kama fi safi, har ya tsaya a sahun farko. Na tunatar da mu cewa abin da ya sa manzon Allah ya yi haka, saboda wannan ya sha bamban da sauran tarurruka. Idan taro ne na zanen suna, ko taro na ɗaurin aure, ko wani taro na shawara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jilisu haifa intaha bihil majlisu, duk inda guri ya ƙare nan yake zama, baya ci ba sai na matsa, nan yake zama. To amma wannan magana ce ta sallah, saboda haka manzon Allah ya keto, ya keto, ya keto, ya zo har sahun farko. Idan ban manta ba, mun karanta hadisin da manzon Allah ya ce da mutane sun san darajar sallah a sahun farko da kuma darajar kiran sallah, to ba wanda zai yadda salin alin wani ya ladanci ba shi ba. Kowa zai haƙiƙi ce, ni zan yi, a'a ni zan yi, a'a ni zan yi. To tunda abin ya zama haka, bara a yi ƙuri'a. Don aka yi ƙuri'a, wanda sunansa ya fito sai ya ce to kai Allah ya ba, mun haƙura. To saboda haka manzon Allah ya taho ya keto har ya zo ya tsaya tsawon farko. Fa akhadha an-nas fi tasfiq, mutane sai suka haɗu suna tafi. Wa kana Abubakar, sai dai Abubakar ya kasance la yaltafitu fi salati, baya waigawa hagu ko dama a cikin sallarsa. Anan al-iltifatu Idan mutum ya waiga hagu ko dama ya aikata makaruhi, ya rage wa kansa ladar sallah, amma sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma idan mutum ya waiga baya, ko me yasa ya waiga baya, to sallarsa ta ɓaci. Saboda haka ba waigawa yayi baya ba, a'a, baya waigawa hagu ko dama. Wannan kuma kamar yadda na tunatar da mu kwanaki cewa Sayyidatuna Aisha ta tambayi manzon Allah, wai me yasa wasu mutane na ga in suka soma sallah sai su soma waige-waige? Sai manzon Allah ya ce ai sane ne shedan yake masu a cikin sallar su. To yayin da mutane suka yawaita tafi, sai ya duba gefe haka, fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ai annabi ne. Fa ashara ilai, sai manzon Allah ya masa ishara, ci gaba da sallah, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Farfa Abubakar radiyallahu anhu yadaihi, sai dai Abubakar ya daga hannunsa. Wannan shine mahallin shahidi, ya daga hannunsa. Idan wani abu ya faru, kamar yadda na faɗa ɗazun, da Allah wani nake nema, sai kai haka, ma'ana ya fita, ko kuma wani ya zo sai kai haka, to wannan duk babu komai a cikin sallah. Saboda haka sai dai Abubakar sai ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah. Saboda me? Saboda wannan abin shine na farko da aka taɓa yi a ce manzon Allah bai samu halartar sallah ba. To kuma abin da suka yi shine daidai, tunda manzon Allah ba wai yana limancin sallah dan har abada ya zama shi ke limancin sallah ba, a'a, ya dai ba da misali ga yadda ake yi, saboda koma ya aka yi watan wata rana ba shi ba ne. To amma in ya nuna yadda ake yi, lokacin yin ta yayi baya nan, sai a yadda ya nuna. To kaga wannan shine ma'anar abin. A sai daga hannunsa ya gode wa Allah, waraja alqahqara, sai ya koma da baya da baya, ma'ana ya dinga yin ribas shi sai dai Abubakar daga wajen tsayuwar liman, hatta aba fi safa, har ya shiga daidaita da tsawon farko. Ba ta kaddamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da manzo Allah ya ga haka sai ya shiga gaba, fa sallallahu nas, sai wa mutane sallah. Falamma faraga, yayin da aka gama sallar, a qabala ala nas, sai ya fuskanto wajen mutane. Faqala, sai ya ce, to a nan ya kamata in daɗa tuna mana, wani ɗan uwa ya taɓa tambaya da muka biyo akan wannan karatu cewa a wani a yi masa haka. Na ce ba a yi wa wani haka ba. Wannan abu ne wanda za ka iya cewa khususiya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine kadai za a yi wa haka. Saboda haka a nan kaga da a ce sallar an tsere wa annabi da wasu raka'o'i ne, to jiransa za a yi sai ya kammala raka'o'in nasa, ya yi tahiya, ya yi sallama, kana sauran mutane su yi sallama. Yawwa, to wannan shine bayanin da na so in bayyana. To da aka gama sallah, a kabala Allah na sai juyo wajen mutane, faqal, sai ce jama'a, malakum hina nabakum shay'un fi salati akhadtum fi tasfiqi? Me yasa da kuka shiga wani hali, wani yanayi, kuka ga na zo kuka rinka tafi? Anan abin da manzo Allah yake son ya ce, idan mutane suna sallah suka shiga suka samu kansu cikin wani hali, ba tafi za su yi ba, tasbihi za su yi. Haka nan da mutum ɗaya zai shiga wani hali, shi ma tasbihi zai yi. Kamar misali a kira ka ko wani abu, to in kai tasbihi to mutane za su waiga su san cewa akwai abin da yake faruwa. Innama tasbiqu, ya ce ai shi tafilin nisa'i na mata ne. A nan kamar yadda malamai masu fassara wannan hadisin suke faɗa, saboda muryar mata ba a son ɗaga ta, saboda nau'i ne na al'aura. Duk da yake dai kamar yadda kwanaki na faɗa, wasu mutane suna nan suna takartar ƙasa cewa muryar mace ba al'aura ba ce. Amma mu abin da malamanmu suka tafi, malamai na mazhaba ta Imam na Maliki, to hatta ma at-talazzuzu bi kalamiha haramu.
Yawwa, wannan sai mu lura da kyau wannan zamanin. Yanzu nan za ka ji mace tana ba da labarai, ka ce wallahi ni jin daɗin muryar ta nake. To haramun ne. At-talazzuzu bi kalamiha, tana magana kana jin daɗin magana, to haramun kake yi. Wannan haramun ne ka ji wannan labaran. Yawwa, saboda haka muryar mace a wajen malamai na mazhaba al'aura ce. Sun samu wannan fahimtar ne daga wannan abin da manzon Allah ya faɗa cewa tafi na maza ne, amen, tafi na mata ne. Saboda idan dai aka yi tafi babu wani sauti na daban da zai fito na tafi. Amma muryar mace idan ta yi magana, muryar ta daban ce, kuma yadda wani zai ji muryar wata macen ba haka wani zai ji ba. To saboda haka aka ce maganar ta, ɗaga muryar ta al'aura ne, baya halitta a haka. To banda wannan da yake kusan kamar wannan, daga shi za mu shiga wani abu. Ina so in daɗa yi wa 'yan uwa bayani cewa maganar tafi wannan musulunci ba yadda wani abu takamaimai da ya faɗa akan tafi. Tafi da ake na zamanin yanzu, musulunci bai ce komai a kansa ba. Ya danganta ga yadda kai ka ɗauki abin. Idan ka ɗauki abin shi cewa shi kenan na turawa ne, kai kuma ba za ka yi abin turawa ba, wannan kai ta shafa. Idan ka ɗauka fanni ne na psychology, fanni ne na psychology ya gano ɗan adam idan ya yi abin bajimta aka tafa masa yana samun karsashi da jin daɗi, wannan kuma ya rage maka. Kamar yadda idan muka duba za mu ga irin yadda muka ɗauki tafi, amen amen, kabbara a yanzu wajen karatu. To wannan wani abu ne da aka ƙirƙiro shi daga baya. Amma kabbara inda ake yin ta sai wajen gumurzu, wajen yaƙi, saboda a razana maƙiya. To wannan sai a yi kabbara domin girmama Allah ne. In aka yi kabbara to maƙiya sai su razana. To amma yanzu an ƙirƙiro idan aka malami yana wa'azi sai a yi kabbara. To kuma daga nan wani malamin shi kenan in aka yi wasa sai ji kamar an kaɗa masa gangi. Idan kwakyariya yake sai ci gaba da yi, idan taɓargaza yake sai ci gaba da yi, saboda wannan kabarbarin da ake masa. Allah ya kyauta. To saboda haka maganar tafi wannan ya danganta ga yadda ka ɗauka. Manzo Allah ya ce man nabahu shay'un, wanda wani abu ya same shi fi salati a cikin sallarsa, falyaqul subhanallah, ya ce subhanallah. Ba komai akan mutumin in yana sallah wani ya kira shi ko wani abu ya faru ya ce subhanallah, ba komai. Kamar yadda idan mutum ya ji an faɗi sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yi masa salati, ba komai a kansa, ba komai a kansa. Fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqulu subhanallah illa iltafata. Duk wanda ya ji ka ɗaga murya ka ce subhanallah, to an san akwai abin da ya faru. To ban sani ba ko daga nan ne kafin 'yan la'ila su yawa a duniya, kafin 'yan ɗariƙar Tijjaniya su yawa a duniya, to idan mutum ya ce la ilaha, to sai kowa ya dubo shi, lafiya wani, lafiya, lafiya, wannan irin gauran salati haka lafiya. To amma da 'yan Tijjaniya suka yi yawa a duniya, sai a kwana ana la ilaha illallah ba wanda hankalin zai tashi. Saboda haka madallar da zuwan 'yan Tijjaniya, Allah ya ƙara yawaita su a duniya, saboda a samu yawaitar ambatan Allah da yawa, a samu yawaitar istighfari da yawa, a samu yawaitar salati ga annabi da yawa, a samu yawaitar son annabi da sahabbansa gaba ɗayansu. Yawa, dan da ya tsaya yayi ba laifi yayi ba, to amma bin ladabi ya fi bin ka'ida. Kamar yadda na kawo mana cewa Sayyidi Ali ga abin da ya faru lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, lokacin da Suhail ya zo, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce soke Rasulullahi, ya ce hannun annabi ka gafarce na, hannun dan Abi Talib Ba zai soke Rasulullahi ba. Manzon Allah aka nuna masa wajen ya soke da hannunsa. Kaga wannan ladabi ne, bin ladabi ya fi bin ka'ida. Wannan shine abin da su malamai suke faɗa dangane da wannan. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب حدثنا الثوري عن هشام عن فاطمة عن أسماء قالت دخلت علي عائشة رضي الله عنها وهي تصلي قائمة والناس قيام، فقلت ما شأن الناس؟ فأشارت برأسها إلى السماء، فقلت آية؟ فقالت برأسها أي نعم. سيدي إمام البخاري يا ساكي ɗauko wani hadisi wanda muka yi da hadisi ne mai tsawo, mun yi shi a cikin sallah ta husufi, wanda Ismail ya ce ya zantar da shi, ya ce Maliku ɗan Hisham ya zantar da shi abin da ya samo daga babansa, shi kuma abin da ya samo daga Sayyidatina Aisha matan manzon Allah. Mutane suna sallah a ɗaki a gidanta, wa huwa shakin, wato yana kokanto a cikin maganganun guda biyu, jalisan fi baitihi, to shine abin da yake contemplating. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai mutane suka yi sallah bayan annabi suna tsaye. Haddathana Yahya ibn Sulaiman, Yahya ibn Sulaiman ya zantar da mu, qala haddathani ibn Wahab, ya ce ibn Wahab ya zantar da mu, haddathani Thawri, Thawri ya zantar da mu, abin da ya karbo daga Hisham, abin da ya samo daga Fadima, abin da ya samo daga Asma'u yar uwar Aisha. Tace na shiga wajen Aisha, Allah ya kara mata yadda, wahiya tusalli, tana sallah, qa'imatun, tana tsaye, wannan su qiyamun, mutane ma duk suna tsaye. Fa qul, sai nace ma sha'anun nasi, Aisha lafiya ko mutane yau lafiya ko na ga ana sallah a gidan nan a masallaci? Fa asharat bi ra'siha ila sama, sai ta masa haka, ta nuna mata sama, tace dubi sama. Fa qultu ayatun, sai ce wata aya ce ta sauka a saman ne? Fa qalat bi ra'siha nam, sai ta gida mata kai. To abin da Imam al-Bukhari yake so a fahimta a nan, idan abu ya kama kana sallah za ka yi ishara, to wannan babu illa kuma bai ɓata maka sallah ba. To amma a nan ya kamata in mana tuni akan wani abu da muka yi. Idan mutum yana sallah sai kawai kai masa haka, sai ka sa hannu. Mutane da yawa ba sa kiyaye ƙa'idar da shari'a ta faɗa dangane da wato tare mutum. Maganar farko, kai da za ka yi sallah ya kamata ka dubi inda yake za ka ba mai wucewa haƙƙinsa ya zamanto zai iya wucewa. Magana ta biyu, kai da kake sallah ka gane cewa ba wai dukkan filin gabas naka ne ba. A'a, ba dukkan filin gabas naka ne ba. Abinda kawai kake buƙata a kansa, gwargwadon abin da za ka yi ruku'i ka yi sajada, abinda ya wuce wannan ka ban mutane su wuce, ba naka ba ne. Amma sai ga mutum ya yi haka, wai shi ai yana sallah ba za a bi ba, ba za a bi ba. Suna kawo hadisin in mutum ya ƙiya ka yaƙe shi, amma wannan sai a manta da cewa to a wani lokaci ne za ka yaƙe shi. A lokacin da ya zo daidai gurin da kake buƙata za ka ɗora goshinka ko za ka yi ruku'i, to a nan in ya ce zai bi sai ka hana, in ma ta kama ka ture shi sai ka ture shi. Amma in har ya ban maka gurin da za ka yi ruku'i, Ka yi sajada, to shikenan ka ƙyale shi harkar kai harkar ka. Saboda haka za ka duba yanzu kamar irin shimfiɗun nan da ake yi, da yake da ilimi ake yin su, da wahala mutum zai wuce ba zai samu inda zai wuce ba. Ka gani? Kowace shimfiɗa a nan za ka ga ta ishi mutum sajada da ruku'i, wanda zai wuce kuma ya wuce. To wannan ita ce ƙa'ida. Bayani na uku, wannan abin da ake cewa na ka tara wani kada ya bi gabanka, malamai suka ce to ba a yin shi a masallacin Makka da na Madina. Jahilci ne a masallacin Makka ka yi wa mutum haka, ka sa hannu ka tara mutum, jahilci ne. A masallacin Makka da na Madina ba a haka, saboda gari ne da ya tara mutane da yawa. Idan ta yi turmin danya, ba wai abin nan ba, murƙushe ka za a yi, saboda tawagar da ta danno, wato Allah kaɗai ya san yawanta da ƙarfinta. To ina ne a nan za a ce da kawai ka tarba hannu? Ai sai masallaci inda mutane ba su da yawa za a iya kare su, amma ba kamar Makka ba da Madina. Amma ba yadda za ka yi da mutane, idan mutum da ka yake yin abu sai ka ga yana ta balanda. Allah kyauta. Akwai wani malamin da ya ce wai asimul maru baina yaday musalli, sai ce in kana lahu manduha. Mai bi gaban mai sallah yana samun zunubi, amma in akwai inda zai wuce. Amma misalin kai ne ka zo sai ka dubi bakin hanya sai ka tada sallah, mutane za su wuce, ba wani abin da zai hana mutane su wuce, saboda hanya haƙƙi ne na jama'a. To a nan kai da ka tada sallah kan hanya, kai ke da zanubin an bi a gabanka, amma ba mai wucewa ba. Yawwa. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك جالسا، وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زن تدمو. حدثنا مالك، مالك يا زن تدمو. عن هشام يا كربو daga هشام، عن أبيه ya karbo daga babansa، an Aisha ta ya karbo daga sayyidatina Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, annaha qalat, sayyidatina Aisha ta ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, manzon Allah yayi sallah a ɗakin sa, wa huwa shakin, baya da lafiya, jalisan, yayi sallar daga zaune, wa salla wara'ahu qaumun, sai wasu mutane da suka je gaida shi su ma sai suka bi annabi sallah qiyaman, amma su sai suka tayi tsaye. Fa ashara ilayhim, sai manzo Allah ya masa ishara an ijlisu, ku zauna. Falamman sarafa, yayin da manzo Allah ya sallama, qala, sai ce, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa liman ne ai dan ai koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i, wa idza rafa'a farfa'u, idan ya ɗauko ku ɗauko. To a nan wannan hadisi malamai sun ƙara wa junansu sani. Akwai malaman da suka tafi cewa idan liman baya iya tashi tsaye, daga zaune yake iya yin sallah, to duk ma su zauna. Saboda me?
Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa liman ne domin ai koyi da shi. Wasu malamai suka ce a dubi yadda ƙadiyyar nan ta taso. Manzon Allah ba haka asalin lamarin nan yake ba, ba ya da lafiya ne. Rashin lafiya ba ta dawwama, wani abu ne da yake zowa kuma ya wuce wani lokaci. Saboda haka waccan magana da manzon Allah ya faɗa haka take. Liman an sa shi ne dan ai koyi da shi, in ya ɗaukako ku ɗaukako, in ya ruku'i ku yi ruku'i, in ya sujada ku yi sujada. Saboda haka a nan sai wasu malamai suka ce shi wanda bai da lafiya, marasa lafiya ne zai musu sallah. Idan ya zama liman baya iya tashi, to sai ya samu waɗanda ba sa iya tashi sai ya musu limanci. Amma waɗanda suke iya tashi sai a samu mai lafiya yi masu limanci. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Saboda me? Saboda rashin lafiya ba ita ce asali ba. Rashin lafiya ariza ce, bujurowa take yi. To shine su faƙihai suna da babe da suka ware akan wannan lamarin, cewa wanda yake bai da lafiya ba zai yi wa masu lafiya sallah ba. Ƙanƙanan yaro ba zai yi wa mutane sallah a sallah ta farilla ba, banda ta nafila. Ta nafila zai iya yi. Amma ba a samu wata ingantacciyar magana ba wacce za a ce mace ta yi limanci. An samu wata mace wacce malamai suka ce wannan yana daga damar da annabi yake da ita ya yi abin da ya ga zai yi a fadar Allah. Ya ce a bi ta sallah aka zagaye ta. To in banda ita ba a sake samun wannan ba. Yawwa, saboda haka limanci aiki ne na maza, limanci aiki ne na masu lafiya. Yawwa, to shine. Amin amin. Na malam Qadir.
Masu buƙata ta musamman.
Na'am, yayi daidai. Kaga na manta na ce ko da yake ban faɗi sunan ba, yayi daidai.
An ce idan cutar mai cutarwa ce bisa ga wajibi take.
Eh, kamar masu buƙata ta musamman ta yatsu.
Yawwa.
Ya ba a cewa kutare. Eh, ba a cewa kutare, sai dai a ce masu buƙata ta musamman ta yatsu.
Da yake su suna iya tsayuwa. Aka ce idan ya kama irin su ne zai yi limanci, sai ya matsa can gaba saboda shi wannan abin da ke tare da shi ba za su mamu.
Ai malam Abdulkadir, ai ka tono magana. Ai shi mara lafiya abin da ake buƙata ya nisanci masu lafiya, musamman ciwon da yake al'adawa yana yaɗuwa. Ba a yadda wanda yake da ciwo na kuturta a ce ba ma maganar yayi wa mutane limanci ba, ya shigo mutane ma ba a yadda ba. Domin hadisi ne khalidil jazama ta jazamu, in kana so ka zama kuturu to i mu'amala da kuturu, yanzu sai ka zama kuturu. Eh, yawa. To saboda haka marar lafiya kawai ya koma gefe, musamman rashin lafiya mai yaɗuwa, ba a yadda mai ita yayi cuɗanya da mutane ba. Yawwa, balantana har a ce zai wani limanci. Yawwa, duk wannan bata taso ba. Eh.
Idan ya kasance kuma mai ja ƙasa ne kuma ya cancanci mai limanci.
Mai ma?
Ja ƙasa wanda baya iya miƙewa tsaye.
Eh, gurgu. Eh.
Kuma ya cancanci za a iya sa shi ya
Eh. A'a, malam Abdulkadir, ai sai dai ka ce a wata magana, tun daga abin da na faɗa Malamai sun ce wanda baya iya tsayuwa ko kuma baya iya a ruku'i ba zai yi wa masu lafiya limanci ba. Ina za a ce mai jan gindi ko gurgu a ce wa mutane limanci? Su malamai na mazhabar Imam na Maliki ba su yarda da wannan ba, sai dai idan ire-irensa zai yi wa. Yawwa, ilimi daban, kuma lafiya ta sha'anin limanci daban. Ai idan ka karanci musulunci bai ce sai wanda ya fi kowa karatu za a sa limanci ba. Limanci ana sa wanda ya san abin da in sallah ta ɓaci zai iya gyarawa, ba wai sai wani malami ba na ƙarshe. Shi yasa training da muke yi wa limamai muke gaya musu cewa dan an ce kai liman ne, kar ka ɗauka ka gama karatu, balantana ka ɗauka mutane almajiranka ne. Ba almajiranka ba ne, malamanka da za su iya karantar da kai sun fi yawa a cikin masu sallah. Aha, to wannan lamari na a limanci na mutumin da baya iya tsayuwa, baya iya rukuyi, su mazhaba sun ce Allahumma a'a. Yawwa, amma waɗanda suka tafi akan wannan hadisin fahimtar su ta ba su cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. To su har yanzu suna nan, idan mutum ba zai iya tsayuwa ba in sallah ta kama shi zai yi, ya rage maku ko ku yi tsaye ko ku yi zaune ko ka san yadda za ku yi, amma shi shine dai liman. Yawwa, har yanzu akwai masu wannan fahimtar. Yawwa, amin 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 amin. Duk abin nan damdamala da aka yi, aka tada tawaga ta musamman, aka ce a je a gaida Aisha, a ce ana gaishe ta, sahabbai ne wani da wani da wani da wani su ne suka turo suna tambayar cewa, kana jina, cewa sun ga manzan Allah ya yi sallan nafila bayan la'asar, menene magana a kanta? Da wannan tawagar ta zo, a sayyidatuna Aisha ta ce ku tafi wajen Ummu Salamata. Ta tura wannan tawagar wajen Ummu Salamata. Ummu Salamata akwai mata tare da ita, sai ta ce da baiwarta, ki je ki tsaya kusa ga Annabi, in kin ga yana sallah ya ce ki tsaye maka ishara ki dakata sai ya gama. Ya zo kuma ta zo baiwar Annabi ya mata ishara ta tsaya sai da ya gama. Ta ce ga Ummu Salamata can ta ce tambayar ka take akan sallan nafila, ta ga kayi sallan nafila bayan la'asar, kuma ita da kanta ta ji ka hana, ya lamarin yake? Annabi ya ce ki gaya mata suwana ne, rigimar suwana ce ta shagaltar da ni, ban samu na yi nafila bayan azahar ba, sai yanzu ne nake ramata. Ka manta an yi wannan? Na? Ai shi ne ba a son tashi ai makaranta ba ta son abin nan. Yanzu nan sai ka tafka asara. To yanzu ka ji wannan abu da aka yi lugude, aka yi sukuwa akan hadisin, amma ka ci gashi shi ya je zamanto masa matsala da ya koma gida. Eh eh. Yana da kyau, ka kyauta mai sunan malam. A'a, mai sunan malam ka fai daidai, shi yana da ƙoƙari, yana bin karatun, ba ajewa yake ba. A yana da ƙoƙari. Yawwa, barakallahu fik, Allah ya ƙara buɗe. Haka ake so a rinka riƙewa, da an ga abin da ba a gane ba sai a ce malam ban gane kaza ba. Wannan ma aina da kimanin Abdulkadir da kyau. Amin amin. Kitabul Jana'izi. Wannan littafin zai bayani akan yadda ake suturta musulmi idan ransa ya fita daga jikinsa. Yawwa, shi abin da ya kamata mu lura da kyau da shi, idan kana so ka fahimci wannan karatun sosai, sai ka ɗauko ƙadiyar Ƙabila da Habila. ‘Ya'yan Annabi Adamu ne su biyu. Sai Ubangiji ya gaya wa Annabi Adamu cewa to Adamu, ɗan wannan cikin a aura masa ‘yar wancan cikin. Hawa ɗan tagwaye take haihuwa, sai da ta haifi ciki ɗaya-ɗaya har guda 40 kana ta haifi shi su. To, Allah da ya ba da wannan tsari sai ya zama shi ƙabila kyakkyawa ne a fuska. Yawwa, dan ka san manzo Allah in ya duba madubi yadda Allah ya yi shi kyakkyawa, sai ce Allah yadda kai ni da fuska kyakkyawa, ka gyara man zuciyata ta zamanto kyakkyawar zuciya. Dan kyan fuska ba shine komai ba, wannan holoko ne. Yawwa. To, sai Annabi Adam ya ce to kai har Kabila gashi da kai da ɗan uwanka kun isa aure, ga tsarin da Allah ya bayar. Ya ce a baka labuda ‘yar uwar Habila, shi kuma Habila a bashi Ikilima ‘yar uwar ka. Ai sai mutumin ya tada karar rigima, ya tsalle ya ce Allahumma a'a, ya ce ni ban yarda da wannan hukuncin ba. Ya ce to ai Allah ne Kabila, Allah ne ya ce a haka. Ya ce a'a, Habila a bashi ya uwarsu labuda mummuna su je tan su karata, ni kuma a bani ‘yan uwata Ikilima kyakkyawa. Sai ce to yanzu abin da za a yi, kun ga kowanenku yana da aikin yi, kai ka je ka kawo wani yanki cikin kayan sana'arka, shi ma ya kawo yanki cikin kayan sana'arsa, a zo a ɗora kan dutse, wanda Allah ya yadda da abin da yake so sai a zo a ɗauki nasa ƙurbani. Habila ya kawo tittirnar rago, tittirna ƙato, makiyayi ne, sai ya kawo aka aje. Ƙabila manomi ne, sai ya samo zangarku na hatsi, sai aka aje. Da aka zo wuta ta sauko, aka zo aka yi tadarru'i ga Allah, sai wuta ta sauko daga sama, sai ta ɗauki wannan rago, ya aka yi sama da shi, a gaba a ganin shi. Wannan zangarku suna nan. Kaga abin da Allah ya shirya cewa Habila ya auri Ikilima shine hukuncin Allah. To, da aka yi wannan rago sai aka kai shi gidan aljanna, yayi ta birgima a cikin gidan aljanna. To har randa Allah yake sanya saita mutanen Annabi Ibrahim, waɗanda saboda son baƙin son gunki, guluwi a cikin bautar gunki ya kai masu ƙarshe. Duk inda ka ji guluwi, wuce gona da iri, son a birge Allah ne. Yawwa, shi kuma Allah ba abin da za ka yi ka birge shi irin abin da ya sa ka yi. Sai ya zamanto mutanen Annabi Ibrahim, mutum zai ɗauko ɗansa sai ya zo wajen gunki sai ya yanka ɗansa, ya ce ya yanka wa gunki ɗansa. To shi kenan, ka san kullum Allah cikin dabara yake gusar da illa. Maganar ta fito? Kullum Allah cikin dabara yake gusar da illa. Shikenan Annabi Ibrahim, ga yadda abin da ya faru tsakanin Saratu da uwarsa Hajara. Hajara kuyanga ce. Abin da ya sa aka ba da ita Saratu aka ba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.